Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke wato duba gidan aure da kuma yanayin zamantakewar da ake yi musamman a wannan lokaci, tare da samar da hanyoyin mafita ko maslaha ko kuma wato na gyara ga inda aka samu matsala. A wannan shiri dai wato hanya ce ta gyara musamman ga ma'aurata ko gidan auren da ake fuskantar wata matsala, kamar yadda muke ɗauko matsalolin ɗaya bayan ɗaya muna tattaunawa tare da fito da matsalolin da kuma hanyoyin da za a magance su cikin ruwan sanyi ba tare da an samar da wata matsala ba. Muna tattaunawa, idan kuka bibiye mu, ga waɗanda suka bibiye mu, mun tattauna da Malama Khadija Bilyamina makon da ya gabata, inda muka tattauna akan batu akan wato kyautatawar mace zuwa ga mijinta. Har muka alƙawarta muku cewar a makon nan za mu tattauna akan batun kyautatawar namiji zuwa ga matarsa. A wannan lokaci za ta yi sallama a gare ku, sannan mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Malama Khadija, ga ki ga masu kallo.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, alaikum assalam wa rahmatullah. Kamar yadda kika yi bayani akan kyautatawar mace zuwa ga mijinta, to me kika fahimta akan kyautatawar miji zuwa ga matarsa? Duk da dai kin yi ba mu a dunƙule, na san yanzu an zo kan maza za ki buɗe baki ki yi bayani dalla-dalla. Mece ce kyautatawar miji zuwa ga matarsa?
To jama'a, kamar yadda muka sani, shi kansa namiji kyautatawarsa tana da muhimmanci zuwa ga matarsa. Akwai maza da yawa za ka samu wasu ba su san irin su kyautata wa matarsu ba, sai su ga kamar irin macen ita ce ya dace ta rinƙa kyautata musu. Ita ce za ta kyautata musu, kamar irin ya zame mata dolen nan, ka gane, saboda zaman ibada take. Ita kuma mace ta tsani irin wannan abin. Ka ga namiji kawai kullum shi sai dai ta kyautata masa, ta kyautata masa, duk wata hanya da za ta faranta masa rai ai kyautatawa ce. Dama kyautata ai ita take kawo farin ciki. Amma shi kuma ina, bai damu da me zan mata in kyautata mata ba, ta ya zan bi ma in kyautata mata ta ji daɗi. Ita ma kanta mace tana son kulawa kamar yadda take so namiji ya rinƙa kyautata wa matarsa. A yau kana matsayinka na namiji ka kyautata wa matarka ta ji daɗi, ta yi farin ciki, ita ma gobe za ta yi ƙoƙarin ninka yanda take yi.
Na'am.
Ƙoƙari za ta yi ta yi kullum.
Wato in ka kyautata ɗaya ƙila amma uku.
Wataƙila goma ma.
Lallai sannu.
To ai mace ce. Ai mace ce, rauni ne da ita. Tunda kaga ita mace dama a ɓangaren halitta ai tana da wani extra na musamman na rauni a tattare da ita. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a kula da su mata, a ba su kulawa, a riƙe su da amana kuma a ba su kulawa. To ka gani, ita mace dama kamar yadda take ko da yaushe ai tana buƙatar kula. To dama meye ne jigon rayuwanta ma namiji, mace kusan namiji ne.
Na'am.
Yauwa, namiji kusan jigon rayuwa ne ga shi ne rayuwa, A hannunsa take.
Shi ne ma gaba ɗaya, tunda a hannunsa take rayuwa.
Idan ta bar gaban iyayenta da ya ta ƙara koma hannun wani namiji, shi ma a wurinsa take rayuwa. To a yau ka kyautata wa matarka, musamman ma mu tafi ɓangaren yau matarka ka kyautata mata, in ma ɓangaren abin da za ta sa ne ta ji daɗi, in ma abin da za ta ci ne ta ji daɗi, duk ai yana daga cikin kyautatawa. In ma wani nata kaiwa wani abu da za ta ji ta ji daɗi, kaga wannan ma kyautatawa ne. Daga kan mahaifiyarta, 'yan uwanta, za kai masa abu na kyautatawa za ta ji daɗi. Wani lokacin in ma kawai tana zaune itan kawai za ka ɗan samu ka siyo mata wani abun, ka siyo mata wani abun, kawai ka zo ka kawo mata wance kaza, shi ma kaga duk yana cikin kyautatawa.
Na'am.
Za ta ji daɗi sosai ita ma kuma kullum.
Ba tare ma da ta nema ba.
Ina za ka nema? Ai baka nema ba, ba kullum za ta yi ƙoƙari, a ni mijina yana min kaza, yana min kaza. To bana cikin wannan matan da kullum za su dinga ƙorafin miji baya musu kaza, baya musu kaza. Kyautata gaskiya tana da daɗi sosai a lokacin da namiji yake ba mace kyautatawa. Kaga in ba zaman rayuwa ma ba kyautata tsakanin miji da mata, shi baya kyautata mata, ai an samu matsala. An samu matsala.
Ba za ta samu ƙwarin gwiwa da
To a kyautata mace ɗazu kaga mun yi magana ma akan plus ɗin abinci. To ka gaya min, idan namiji yana kyautata wata, in kana taɓa ta yau plus ɗin abincinta ya tsufa. Idan ka taɓa ta, meye ne, meye ne, me yasa? Wancan ɗan plus ɗin ma ba za ki iya sayo mijin ba? Me za ta ce? In ka samu tsagera ake cewa ko buɗar bakinta ta za ta yi, bai sai mun ba. Bai bani kuɗin na siya ba. Ka san da yawa akwai mazan da ba sa iya ba matansu kuɗi.
Kyautata irin ihsani.
Yauwa, ihsani ita ma ai kyautatawa ne.
Tunda sun riga su a tunaninsu Sun ɗauke nauyin abinci da dukkanin abin da za a sha da sauransu.
To ai in dai ya ko namiji zai ɗauke miki nauyin komai, a ce duk shekara ma daidai da spoon zai canza miki. To ai ita ma tana buƙatan kuɗi. Tana buƙatan kuɗi. Akwai mazan da da yawa ba sa iya wa matansu kyautar kuɗi. Sai a ce wai na bata ci, na bata sha, na yi mata sutura, me za ta yi da kuɗi? Wannan kuɗin kuma ko wataƙila yau ka ɗauki kuɗi ka ba matarka ko wataƙila kuɗin a kanka zai ƙare.
Mm.
Saboda in bai ƙare a kanka ba ko wataƙila za ta tafi, za ta kyautata ɓangaren danginka, duk wani abu da ta san zai faranta maka rai za ta yi. Ko da ma kana yi mata abu, ai ita ma tana da daman da in ta ga abu, kai abun nan ya burge ni ina so in siya. To waye zai bata in ba mijinta ba?
Mm.
Babu. Ko mace ma tana kasuwancinta yau da gobe, ita kanta mijinta ba ruwansa da wani kasuwanci, ai dama ba haƙƙinsa ba ne.
Mm.
Dan wai tana kasuwancinta ya ce ba zai mata komai ba, haƙƙin ai nasa ne, ba komai zai ɗauke mata ba.
Mm. Mm.
Ana yi dai don a rufa wa juna asiri.
Na'am.
To amma duk da haka ita kanta mace tana buƙatan kulawa. Tunda kan ka duba ko mace ce yau take ɗauke nauyin gida, tana iya wata tana iya ƙoƙarinta. In dai ba ta zo gejin da za ta kasan mata.
Lallai kam.
Wallahi ka san mace.
Ta kai ta bango.
Sai a hankali akwai gori. Sai dai in ba a zo gun ba. To amma namiji shine wanda ya san dama ɗawainiyar da nauyin duk a kansa yake.
Lallai kam.
In dai namiji zai kasance kaga yana bashi wa matarsa kulawa ta ɓangaren komai, kuma ka zo ya kasance ko da kuɗin ka ɗauka ka bata, ba wai za ka ce a'a matata bata. Mata da yawa suna da irin gaskiya complain na wannan rashin mijina baya iya ban kuɗi. Mijina baya iya ban kuɗi. To wani zai ce sai ai duk abin da kike so za ki tambaye ni. Wani yana da wannan. Inda maza iri-iri ne, kowa ma duk halitta ai iri-iri ce yauwa.
Mm. Mm. Kowa daban yake. Mm.
Akwai wanda dole dama sai kin tambaye shi, a wane ina son kaza yau ƙunshi nake so.
Mm.
Wata kuma ba za ta iya tambaya ba. Marasu kuma iya tambayan ko suna da yawa.
Mm.
Wata ba za ta iya tambaya ba, sai ta ga idan ta tambaye ka kuɗi, wallahi kamar ta zubar wa kanta mutunci ne, ka gane?
Mm. Ai da.
Kuma da nauyi, da nauyi.
Mm. Mm.
Amma kuma wani namijin zaka ga ba a iya tambaye shi kuma ba zai iya bayarwa ba. Kuma wanda in ya bayar ɗin ko ba sai an je an ce masa wane zan yi da Allah ƙunshi, zan yi kitso, zan gyara jiki, zan gyara. Wataƙila wani abu ma tana da buƙatar za ta siye shi a gidan.
Mm.
Amma saboda ba ta samun wannan kulawar ba za ta iya siya ba. Kuma ba ita ba za ta iya buɗe baki ba ta siya mata ba saboda tana ganin ya ɗauke mata ci, sha, sutura. Sai ta ga kuma ta roƙe shi kuɗi, ai sai ya ga kamar irin wata sai ta fi tunanin kamar irin eh ba ta da godiyar Allah.
Mm. Bata gode ba. Mm.
To ita kuma ba haka ba ne, har cikin zuciyarta tana so ta yi wani abu da za ta ƙara faranta masa ne a rayuwanta. To shi kuma sai ya iya tunanin ko kawai ke kuma ka san roƙo fa yau da gobe sai Allah.
Mutum sai ya gaji ko?
A wallahi ko iyayenka yau kake cewa bani, bani gobe.
Mm.
Dan ni na taɓa ganin uba da ƴa. Kullum za ta tafi school sai ta ce mishi ba ni da kaza na makaranta, ba ni da kaza na makaranta. Kawai rana ɗaya sai ya ce mata wai ke kullum za ki tafi makaranta sai kin ce ba ki da abu. Kaga mahaifinta ne fa.
Mm.
Mahaifinta ne. To ina ga mijinta.
To ina ga wani.
To gaskiya kaga ya kamata maza da yawa su dinga ba matansu, su dinga kyautata wa matansu ta fannoni da dama har abin da zai sa su ma su yi abin da za su dinga faranta musu. Wallahi mata da yawa suna complain saboda a yanzu haka akwai group da na buɗe na zamantakewar rayuwa.
Mm.
Idan ka rinƙa jin complain matsaloli na mata da suke ciki, wata tana da damuwa amma ba ta da yanda za ta iya zaunawa da mijinta gaya mai. Sai ta ga kamar ta takura shi ne, kuma kar ka ce fa bai da shi, yana da shi ɗin.
Mm.
Amma sai ta ga akan me za ta gaya mai kaza abin da nauyi, shi kuma ko ba zai iya wani kuma ba zai iya taɓa ɗauka ya ce eh ya bayar ba.
Ya bayar ba sai an tambaya ɗin.
Ko wance ya kamata ka san akwai wanda yake mai da muhimmanci. Wani daidai da pad ɗin da za ki yi amfani da shi ya iya sai wa mace.
Mm. Mm.
Yau wani kuma bai iya ba. To kuma kaga a ɓangaren kyautata, idan har miji yana kyautata wa mace ta wannan ɓangaren ma, kaga zai bata damar ba sai ta tsaya wai pant ɗin da za ta yi, pad ma da za ta yi amfani waye waye duk wani ƙananan abu ba sai ta tsaya ta tambaye shi ba. Kawai sai dai ya gani ta sa a jikinta. Wani da wani ko da kaya take so ta saka ma kaga yana sai mata ba baya sai mata ba, amma me tana son wataƙila kalan da shi kuma bai so ya kawo mata ba.
Mm.
Kuma ba za ta iya cewa ya siya mata kaza ya bata ba, amma sai ta gani in na sa masa kaza ai zan burge shi. To yanzu kaga in dai tana samun irin wannan kyautatawan ai za ta mai. Ba abin da wata ba za ta mai ba.
Na'am. Masu kallon mu, kada ku manta shirin zamantakewar ma'aurata kuke kallo.
Muna tattauna da Malama Khadija Bilyaminu. Muna tattauna akan batu na kyautatawa musamman daga miji zuwa ga matarsa a wannan lokaci. Ga waɗanda suke bibiye mu a makon da ya gabata, mun tattauna akan kyautatawar mata zuwa ga mijinta. Za mu karɓi saƙo na talla, da zarar mun kammala karɓar saƙon za mu dawo domin ɗorawa a cikin shirin.
Ina amare masu shirin shiga daga ciki? S Fashi Furnitures sun tanadar muku kayan ɗaki na ƙayatarwa masu kyau da inganci, ƙirar gida wanda suke sarrafawa a garin Kanon Dabo. S Fashi na ƙera gado da kayan ɗaki da sauran dukkanin kayan katako wanda ake kai amare da shi. Ina amare manyan ma'aikatu na ofisoshi, domin samun kujeru masu laushi da inganci. S Fashi Furnitures za ku same su a unguwar Rimin Kebe ɗan Tamashe domin mallakar naku cikin sauƙi a farashi mai rahusa. Wani abin ban sha'awa, akwai adashin gata ga masu ƙaramin ƙarfi, musamman iyaye masu shirin aurar da 'ya'yansu mata. S Ba Fashi Furnitures za ku same su a kan lamba 08130454446 ko kuma a lamba 08092071438. S Ba Fashi Furnitures na da ƙwararrun ma'aikata masu ƙera kaya a gida fiye da na ƙasashen ƙetare.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Abubakar Garba, manajan Yakas Restaurant. Muna na a number 260 Independent Road by Club Road, Abuja Ndusa, San Marshall Family. Muna da abinci nau'i daban-daban kamar shinkafa, akwai special shinkafa da salad da taliya da hanta, special plate, akwai tuwon semovita, tuwon shinkafa, tuwon alkama, miyar vegetable, egusi, draw soup, taushe da kuka da dai sauransu. Muna sai da fankasau, akwai waina, akwai indomie, akwai gurasa, akwai shawarma, dukan muna sayarwa gaba ɗaya. Akwai kuma oda idan za a bamu kamar biki ko suna ko birthday ko kuma wani taro haka, duk muna yi. Muna yi a nan kuma muna iya ɗauka mu kai ko ina ne, ko wane gari ne, ko Kano ko ba wani state ne, za mu iya zuwa mu kai mu yi shi a cikin kwanciyar hankali da biyan buƙata. Za a same mu a number waya kamar haka: 08036842948 ko kuma 08074748286. To su ne lambobin wayan da za a same mu.
Masu kallon, barkanmu da dawowa. To, kamar yadda kika yi bayani batu akan kyautatawa miji musamman harka ta kuɗi ko kuma wani abu makamancin wannan.
Ta namiji.
Iyaka shi kaɗai ne kyautatawa ko kuma akwai waɗansu hanyoyin da za su kasance wato na kyautatawa ne wanda wato za su ƙara musu danƙon soyayya, zaman lafiya, kwanciyar hankali, har ma ya dinga burge ta ita kanta?
Ai dama na yi magana akan namiji ba wai iya kawai ya ɗau kuɗi ya bata, a kyautatawa ko da a cikin gida tana da muhimmanci a tsakanin ma, kuma tana ƙara ma'aurata, tana ƙara danƙon soyayya. Yau a wurin kyautatawa ko da baka yi, tun da ka ɗazu ma na yi magana akan cewar namiji ko da bai kyautata matarsa, yana kyautata matarsa, yau ta ji labarin ya kyautata wani nata, za ka ga ta ji daɗi. Ba ma nata ba, ko da nasa ne. Yau wani abun farin ciki, za ta ji daɗi. Za ta ji daɗi sosai. To kuma ya kasance yau a cikin kyautatawar da miji yake ba wa mace, kaga wani namijin, wani fa namijin bai damu da duk wani abu ma da ya shafi gidansa da mace wai tana da kaza ko ba ta da kaza a cikin gidansa, bai damu ba. Wani bai damu ba kuma haka yake.
Kamar me misali?
Eh, a ce yau ko da a cikin irin gida mace za ka zo ka tarar falonta, kujerunta ma sun lalace, kafet ɗinta ya tsufa, abubuwa da dama a cikin gida.
Wanda kuma ba mai yi matan dai.
Gida na aure wanda kuma ba wanda ya kamata ya sai mijin.
Shine ya fi kamata a ce ya fara duba.
Kuma wataƙila ya sani ai ba ko bai batta tana kasuwanci ba ko kuma ba ma yin take ba. Kin ga ai namiji idan yana so ki kasuwanci ba wai sai Ko da kina so, wata ba wai da kanta take sa za ta yi ba, wata tana ma yi zai hana. Wata tana ma yi zai hana, sai ya ga kamar shi ya ɗauke nauyin komai. Ta ya za a yi matarsa tana neman kuɗi? Ai kamar irin za a ga gazawan shi ne. Zai iya ɗauke mata nauyin komai. Kuma ko da ya ɗauke mata, akwai abin da dole tana buƙata. Ka san su fa mata ƙyale-ƙyale ne da su. Komai za ka kwasa ka saka a gidan mace, za ka ga duk da haka ko akwai abin da take hange a waje. To kawai kowa sai dai ya zauna a daidai matsayinsa.
Eh.
Tunda ƙarfi ƙarfi ne, ai kowa da irin ƙarfin da Allah ya basa. Imma wataƙila mijinki ne bai da kuɗi, imma kuma yana da yanda zai yi, bayi da kawai mai da hankalin ya sai abu ya kawo miki cikin gida. To yanzu a ce yau abin ɗakin ku ya lalace, la'alla ka shigo gida ka ga falon ba kyan gani. Kujeru sun tsufa, mene kafet ya tsufa, kwanukan abinci duk sun tsufa. Ai da kunya in dai kana da yanda za ka yi, da kunya ka ɗauko aboki ko wani ka kawo shi cikin gida ko? Wallahi da kunya, da kunya.
Lallai kam. Mm.
To yanzu ko da ka ga dai ko da ya sa, ai tare suke zaune suke rayuwa a cikin gidan ko?
Mm. Na'am, eh.
Amma ya kyau ita ya kyautatawa.
Mm. Ita ya kyautatawa amma tare za su fita kunya.
Saboda eh kuma eh, amma tare za su fita kunya. Gaskiya ne. Ita ya kyautatawa amma tare za su fita kunya. Kaga wannan ma kyautatawa miji ne.
Mm. Mm.
Amma da yawa za ka ga wasu ba su damu da irin matsalatsalansu na matansu da suke ciki ba ta wannan fannin. Sai kuma an tashi sai ka ji wai namiji ya yi complain. A'a, wance ko ya nuna mata irin ta ma kasa sai mai filasan abinci.
Mm. Mm. Kuma alhali ba ta da shi, bai kuma ba ta ba.
Kuma ya san fa a'a ya eh, bai bata ba, bai sa ta a hanyar da za ta nema ɗin ba.
Mm.
Bai tallafa mata ta nema ba. Ai sai namiji ma ya tallafa maka ma sannan za ka samu kuɗin ko? Idan har ya tallafa miki ai shine ma yanda ma neman kuɗin zai fi daɗi.
Mm. Na'am.
To bai tallafa mata ta nema ba kuma ya bar ta a cikin wani yanayi kuma yana da yanda zai yi amma ya ƙi ya taimaka mata. Kaga ai an samu matsala, ba kyautatawa a ciki.
Mm.
Kuma a kullum kyautatawa tana ƙara danƙon soyayya ne tsakanin zamantakewa.
Mm. Na'am. To, ga mazajen da za ki ga waɗansu kuma idan muka koma kamar shirin da ya gabata, wato sai a yi masa kwalliya shi kuma ya ƙi yabawa. Ina tunanin kamar yabawan ma tana daga cikin kyautatawa.
Kyautatawa sosai ma.
Mm.
Sosai za ka samu namiji an mai kwalliya. Amma fa gaskiya akwai shi yasa idan ka karanci ɗabi'a da halayyar namiji ka huta.
Na'am. Mm.
Wallahi ka huta. Kuma duk lokacin da za ka zauna gaba ɗaya ka zauna namijin da ai a yau akwai namijin da ka gane dama su ma namiji ko ma ba ma namijin ba, zamantakewa ba a gane ta sai an zauna mata. Wani lokacin wata duk ƙarya ce, duk abin da kake tunani ba haka ba ne, sai an zauna mata ake gane mata.
Eh.
Daga lokacin da kuka fara zamantakewa aure da miji, a lokacin ya kamata mace ta mai da hankali kuma ki tsaya ki karance shi karanta wadda ta kamata ki kai a lokacin ne za ki karance shi.
Mm. Mm.
Wai me halayyarsa? Akwai abin da ba za fa ki taɓa ganewa saboda akwai namijin da za ka ga fa mafaɗaci ne ma amma ba kya ganewa wallahi sai kin je gidan auren. Saboda me?
Sannan.
Soyayya ta rufe musu, kuma soyayya sai ta rufe musu ido.
Mm.
Idan soyayya ta rufe wa ma'aurata ido, wai ka gane cewan ba za ku a taɓa samun saɓani ba, ba zai yiwu ba. Idan soyayya ta rufe muku ido kuna tunanin ai ku ba ku da matsala, ba za ku iya yin faɗa ba, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Mm.
To ehem, dole sai an saɓa.
Dole sai an saɓa.
To shi yasa za ka ga wannan rashin tantance ɗabi'a da halayya. Kin ga halayya tana iya canzawa. Wataƙila mafaɗaci ne ya zo, na yi mai abu da zan faranta mai, na yi mai kwalliya, wataƙila dama baya son kwalliya.
Mm.
Ina ga kawai kina gidan ne wataƙila kawai don kar ya ce, ka san masoya, abu na masoya, kar ya ce wance baki kyau ko bana so sai yayi kara.
Sai yayi kara. Eh.
Sai ya ce miki kin yi kyau. Amma daga lokacin da kina zamantakewa ta aure wannan zama ake na gaskiya da gaskiya.
An zo zama na gaskiya da gaskiya kenan, na kowa ya baje halinsa.
Ehem. Za ka ga yau ki to yanzu kamar makeup ɗin nan da ake.
Mm.
Yau kin yi makeup kawai mijinki sai ya kalla. Bai miki magana ba kuma bai yaba ba. In kin same shi, a'a wane wai baka ga kwalliya na ba ne?
Mm.
Sai ce cap, wallahi da ma zama kika yi da face ɗinki kawai ya fi kyau.
Mm.
To kaga ka ya tabbatar wannan kwalliyan baya son ta.
Ba ta burge shi. Kin san wasu ai komawa suke ne kamar dodanni wallahi.
Ba ma ta gabansa. Ehem.
Ki rasa su ba ba fitowa suka yi daga cikin toka ba su ga su nan.
Kaga ba ta yi masa ba eh. Dan ni akwai wanda ya taɓa gaya min ya ce wallahi shi a gidansa shi gaba ɗaya a rayuwarsa baya son jan lalle.
Mm.
Idan mace ta yi jan lalle to wallahi har lallen nan ya fita ko da a cikin gidansu ne lokacin yana rayuwar gida kafin su yi aure. Ko da a cikin gidansu ne shi ba zai ci abincin wacce ta yi wannan ƙunshin ba.
Wallahi baya ci har sai ranar da ƙunshi ta ya ga ya fita daga hannunta, ya zo gida ya tabbatar ita ta yi girki sannan zai ci a gidansu ma fa kenan.
Sannan zai ci. Tab, ina ga kuma gidansa shi da yake da iko.
Ya ce katsam ya dawo gida sai ya tarar matarsa ta yi ɗan wake kuma ta masa, kaga kuma an saka ɗan wake.
An yi ɗan wake kuma ga jan lalle.
Eh, ya dawo ya tarar ya ce ta yi ɗan wake gashi ta yi jan lalle. Ya ce wallahi har ya ce shi bai ma kula ba, ya ce a nuna a ɗibo mai abinci a zo an ajiye. Ya ce kawai ɗago wanda za ta yi kalli hannunta ya ga jan lalle, ya ce wallahi abincin da bai ci ba kenan. Ya ce baya so, baya so. Ita kuma gani take ina ga ko dan ta yi wancan wataƙila bai mai ba. Sai take tunanin na wata idan tai na wata zai mata. Kaga ai design ɗin lallen kala kala ne, to wataƙila in ta je ta yi na wata zai masa.
Eh, kala kala.
Shi kuma bilhaƙi yake gaya mata da gaskiyansa, shi fa kawai baya son jan lalle. Kuma ta je ta yi lallen nan rayuwarsa baya so, baya so, kuma kaga ya nuna mata ta yi. To shine idan ka karanci ɗabi'u da halayya ka huta. Halayya dama tana iya canzawa. Za ka ga namiji ma wataƙila mafaɗaci ne, amma saboda yanda yake sa kike kyautata masa yau da gobe, shi ma kuma ya dawo sai ka ga kuma shekaru ai suna sa a yi ƙasa. Sai ka ga namiji duk faɗansa ya zo ya rage. Ka ga wannan halayya ce, ya zo ya rage yau da gobe saboda zamantakewa ta aure. Zai ga ina in dai ya ci gaba da wannan faɗan ai ba zai iya zaman aure ba. Sai ka ga wani a hankali a hankali ma ya zo ya rage. Baya yi ko da a cikin gidansa. To me amfanin yau kin yi ƙunshi? Dama duk abin da zaki kina cikin rayuwar gidan aure. Dole zaki ne dama don mijinki ya gani ya yaba ko?
To kuma in dai baya so.
To ya gani bai yaba ba kuma ya nuna baya so. Wani ma dama baya so. Kin fito kin yi abu ya zo kawai ya yi yatsune alamun kin ga bai mai ba ko baya so, sai ki haƙura.
To, muna godiya sosai da ba da gudunmawa a cikin wannan shirin mai albarka. Masu kallon mu, shirin zamantakewar ma'aurata kuke kallo mun da muka tattauna da Malama Khadija Bilyaminu. Kuma wannan shiri mun tattauna akan batun kyautatawar mata, wato miji zuwa ga matarsa, wanda a wannan rana muka ɗan taɓo wasu daga cikin kaɗan kamar yadda muka taɓo kaɗan daga cikin kyautatawar mata zuwa ga mijinta a wancan makon.
Da miji.
A wannan lokaci za ta yi sallama gare ku, mako mai zuwa za mu ɗora a cikin shirin in Allah ya yarda.
Jama'a assalamu alaikum.
To a madadin Khadija wato Malama Khadija Bilyaminu da kuma Ahmad Murtala Ibrahim da Yahaya Bala Fage da suka taimaka wajen wato ɗaukar hoto. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na gabatar nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa ta cikin wani sabon shirin na zamantakewar ma'aurata. Sai an jima.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mata akwai shafin.